Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yau ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓe na shugaban ƙasa ta yanke hukunci kan ƙorafe-ƙorafen da wasu jam'iyyun adawa suka shigar a gabanta tun bayan kammala zaɓen shekarar 2023. Haka zalika, a yau Laraba ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta kammala yajin aikin gargaɗi da ta gudanar na kwanaki 2. Shin ko yajin aikin ya yi tasiri akan dalilan da ya sa ƙungiyar ƙwadagon ta fara shi? A yayin da masu riƙe da madafun iko ke ci gaba da rabon kayan tallafi domin rage wa al'umma raɗaɗin rayuwa, har yanzu wasu na ci gaba da kokawa da halin matsin rayuwa da ake ciki. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi ɗansan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama ba tare da ƙetare iyaka ba. A yau Laraba kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa ta zauna domin yanke hukunci kan ƙararrakin da wasu 'yan takarar shugabancin ƙasar nan suka shigar a gabanta tun bayan kammala babban zaɓen ƙasa a watan Fabrairun shekarar da muke ciki. Tun da sanyin safiyar yau Laraba ne jami'an tsaron da aka jibge a harabar kotun ɗaukaka ƙarar suka datse hanyoyin zuwa harabar. Kotun mai alƙalai biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Tsammani ta shafe watanni tana karɓar ba'asi da kuma sauraron muhawara game da ƙorafe-ƙorafen maguɗi da jam'iyyun adawa na PDP da Labour Party da kuma APM suka shigar a gabanta. A ɗaya daga cikin hukunce-hukunce ukun da kotun ta yanke a yau, ta fara da yin watsi da ƙarar da ke neman a soke cancantar Kashim Shettima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, wanda jam'iyyar APM ta ƙalubalanci sunan na Kashim Shettima a matsayin ɗan takarar sanata a jihar Borno, kafin a sake bayar da sunan nasa a matsayin ɗan takarar mataimakin shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC. Inda a yau mai shari'a Haruna Tsammani ya tabbatar da wannan ƙorafi na jam'iyyar ta APM da ke neman a soke cancantar tsayawa takarar ga Bola Tinubu da Kashim Shettima. Har ila yau, a hukunci na biyu da kotun karɓar ƙararrakin zaɓen ta yanke a yau, ya haɗa da ƙorafin da jam'iyyar LP wato Labour Party ta shigar a gabanta na kan zargin safarar miyagun ƙwayoyi da ke kan shugaba Tinubu da kuma ƙalubalantar tafka maguɗi da ɗan takarar shugabancin ƙasar na LP Mr. Peter Obi ke zargin an yi a da zaɓen da ya gabata na shekara da muke ciki. Sai dai gamayyar alƙalai biyar ɗin da mai shari'a Haruna Mai Tsammani ke jagoranta sun yi fatali da wancan ƙorafi na safarar miyagun ƙwayoyi, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya rawaito, inda alƙalin ya ce babu wata hujja da ɗan takarar jam'iyyar ta LP suka kawo da ke tabbatar da kama Bola Ahmed Tinubu kan zargin safarar ƙwayoyi a ƙasar Amurka. Jim kaɗan dai bayan wannan hukunci na kotu, jam'iyyar ta LP ta ce bata aminta da wannan hukunci da kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓen ta yi ba na yin watsi da ƙarar da ɗan takararta na shugabancin ƙasa Mr. Peter Obi ya shigar a gabanta. Haka zalika, kotun ta sake yin watsi da buƙatar ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar na rashin cancantar Bola Ahmed Tinubu na yin takarar shugabancin ƙasar nan da kuma batun safarar miyagun ƙwayoyi, wanda kuma shine ya zamo cikon hukunci na uku da kotun ta yanke a wannan yammaci. Cikin shirye-shiryenmu na gaba, in Allah ya yarda, za ku ji irin matakan da jam'iyyun da suka shigar da ƙararrakin za su ɗauka a mataki na gaba. To wannan kenan. Duka dai wannan batu na shari'a na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa take kammala yajin aikin gargaɗin kwana 2 da ta gabatar a faɗin ƙasar nan, inda alamu suka nuna cewa yajin aikin ya yi tasiri a wasu jihohin Najeriya. Ƙungiyar ƙwadagon dai ta tsunduma yajin aikin gargaɗin ne na kwana 2 domin nuna ɓacin rai game da tsadar rayuwa da 'yan ƙasar nan suka shiga tun bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar ta ƙi halartar wani zama da gwamnatin tarayyar ta kira a ranar Litinin da ta gabata a ƙoƙarinta na dakatar da su daga shiga cikin yajin aikin da suka fara a ranar Talata. A babban birnin tarayya Abuja dai an garkame sakatariyar gwamnatin tarayya, amma dai an buɗe wani sashi na sakatariyar inda ma'aikata suka shiga domin yin aiki kamar yadda aka saba. To amma dai an samu ƙarancin fitar ma'aikata idan aka kwatanta da sauran ranakun aiki.
Abun tambayar dai a nan shine, shin wannan yajin aiki ya yi tasiri akan buƙatar da ta sa aka yi shi, kuma menene mataki na gaba? Waɗannan su ne tambayoyin da teburin Kowane Gauta ya miƙa ga Comrade Kabiru Inuwa, wanda ke matsayin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano, ga kuma abin da yake cewa.
Hakika an yi zama a tsakanin ministan ƙwadago da ƙungiyar TUC. Wannan zama da suka yi, a nan muka samu labarin fitar da wannan sanarwa, amma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ba ta halarci wannan taro ba, domin dukkanin uzurin da ya kamata ta bayar ta bayar. Tasirin da wannan yajin aiki ya yi shine an yi shi ne na gargaɗi, kuma an ɗauki wannan matsaya ne domin tabbatarwa da 'yan ƙasa cewar duk wani zarge-zarge da ake wa ƙungiyar ƙwadago na cewar ta kasa yin komai, sai ta ayyana za ta yi kaza sai ta janye, to akwai matakai da dokoki da suke tsare da yin yajin aiki. Duk abin da ya kamata a bi an yi, dukkanin haƙurin da ya kamata a yi an duk haɗin kan da ya kamata a ba gwamnati an bata. To amma gwamnati ya zamanto cewar ta gaza fitar da cika alƙawarrukan da ta yi. Saboda haka muna kallon wannan tasirin wannan yajin aiki ta hanya biyu. Cewar al'ummar ƙasa da suke ganin cewar ƙungiyar ƙwadago bata kaman ma damu da abin da yake faruwa ba, saboda tana cewa za ta yi kaza, to wannan abin ya tabbata cewar 'yan ƙasa za su tabbatar cewar ƙungiyar ƙwadago da gaske take kuma bata watsar da buƙatun 'yan ƙasa ba. Tabbas wannan yajin aiki nan da sati 3, idan har gwamnati bata fitar da wani abu ba, ƙungiyar ƙwadago ta NLC za ta tafi yajin aiki na gama gari wanda zai zamanto na dindindin. Wannan shine abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Muna kyautata zato kafin wannan lokaci zamanto an samu gwamnati ta fitar da tsare-tsare da 'yan ƙasa za su fara samun sauƙin wannan akuba da ake ciki ta janye tallafin man fetur.
Comrade Kabiru Inuwa kenan, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta jihar Kano. Wanda a daidai wannan lokaci muka samu sanarwar cewar ƙungiyar ƙwadagon ta ƙasa ta kammala wannan yajin aiki gargaɗi, inda take umartar dukkanin mambobinta da su koma bakin aiki a gobe Alhamis 7 ga watan Satumbar da muke ciki. Ƙungiyar ta miƙa godiyanta ga dukkanin mambobinta na faɗin Najeriya da irin wannan gudunmawa da suka bayar na ganin cewa wannan yajin aiki na gargaɗi ya yiwu ba tare da tashin hankali ba. Sai dai ƙungiyar tana sanar da mambobin nata da cewa su jirayi kiran da ƙungiyar za ta yi idan har gwamnatin bata cika alƙawuran da ta yi mata ba, inda za ta zindima yajin aikin sai baba ta gani a nan da 'yan makonni masu zuwa. To wannan kenan. Har yanzu dai al'ummar ƙasa na ci gaba da kokawa kan halin ni'yasin da suka samu kansu a ciki a sakamakon wannan batu na janye tallafin man fetur. Ko a wannan karon ma mun jiyo matashin ɗan siyasan nan daga nan Kano, wato Halliru Man Sharaɗa, ya shigo yana ganin baiken gwamnatin Bola Ahmed Tinubu dangane da wannan batu na janye tallafin man fetur.
Tun turawan colonial masters ba a taɓa samun lokacin da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a mawuyacin hali na tashin hankali irin wannan lokacin na kwana 100 Bola Ahmadu Tinubu ba. Saboda haka wannan kwana 100 ce ta takaici da baƙin ciki a gurin talaka, domin wannan maganar subsidy da aka janye yana ɗaya daga cikin abin da ya ta'azzara abubuwan nan.
Amma baka ji kuma wasu suna zargin cewar gwamnatin da ta gabata ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ita ce ummul aba'isin jefa ƙasa a wannan halin da ake gani yanzu?
Umar Musa Yar'adua lokacin da Obasanjo ya ƙara man fetur, da ya zo da zuciyarsa da alkhairi yana so mutane su ji daɗi, ai ya rage kuma an yi price control. Saboda haka yana faruwa ne saboda kawai tsarin da shugaban ƙasa ya zo da shi. Kuma yanzu misali an janye subsidy nan, ina kuɗaɗen da aka samu? Mu a matsayin mu na 'yan ƙasa muna da haƙƙi, domin ka san section 4 Freedom of Information Act 2011 ya ba dukkanin ɗan Najeriya dama amendment cewa yayi tambaya akan menene ake ciki na abubuwan da gwamnati take yi, ta gaya masa, domin haƙƙi ne muddin ba abin da ya shafi tsaro ba.
Gashi nan tana fitowa tana faɗa muku ba irin daga cikin kuɗaɗen gashi nan an turo jihohi naira biliyan 5-5 domin a rage al'umma raɗin da yake damun su.
To yanzu duk wannan abun duk Kano, gaya mun wanda aka auna kwanan gero ɗaya a jihar Kano, babu. Magana ce ta ita kanta gwamnatin tarayya bata zo ta buɗe waɗansu sto ba don ta siyarwa da mutane koda da kuɗin su nema a cikin sauƙi a samu abincin nan. Mutane suna cikin wahala, suna cikin tashin hankali. Yau in ka ga ɗan Najeriya, duk wanda ka gani ka ga mutane da kasan sun tayi daga cutar amai da gudawa ko sun tayi daga tarin fuka.
Amma ita gwamnatin tarayya ba za ka yaba mata ƙoƙarinta ba, ita ta sauke nauyin nata, matsalar za a iya cewa daga jihohi ne.
To ai su ne suka fara jawo matsala, kuma dama kamar yanzu magana gwamnoni ai mun shayi ɗan Najeriya talaka ba shi da matsala irin gwamnoni. Saboda haka wajibi ne shugaban ƙasa ka yi mi'ara koma baya domin a dawo da maganar subsidin nan, domin ya tabbata duk abin da ake faɗa a baya cewa ba gaskiya ba ne, cewa an janye subsidy waɗansu tsirarin mutane ne suke amfana, amma sai muka ga 'yan Najeriya sama da mutum miliyan 200 sun waɗa cikin tashin hankali da garari.
Halliru Man Sharaɗa kenan, matashin ɗan siyasa daga nan Kano. To sai dai idan mai sauraro bai manta ba, a 'yan kwanakin nan da suka gabata, gwamnatin tarayya ta raba wa jihohin ƙasar nan kuɗi da ya kai kimanin naira biliyan 5-5 a kowace jiha, da nufin rarrabawa al'ummar ƙasa domin rage musu raɗaɗin da suke ciki na janye tallafin na man fetur. Wanda kuma tuni wancan saƙo na gwamnatin tarayya ya isa ga jihohi, inda tuni wasu jihohin suka shiga hidimar kyautatawa al'ummar su da wancan tallafi. Sai dai kuma wasu mutanen irin su Yusuf Zara Ƙofar Na'isa na ganin cewa wannan rabo na tallafi fa a nan Kano ba a yi adalci ba, kamar yadda yake wannan batu.
Shugaban kasa ya turo kuɗi, idan ya tunkuɗo kuɗin nan, maimakon a'a a baiwa al'ummar Najeriya, da ni da kai da Shehu da Musa da Jacob da Yohana, ka bata yan agwala kake local gama, aka kawo kuɗin na local gama ko aka kawo kayan local gama, wajibi ne a baiwa kowa, ba sai dan siyasa ba, ba sai ina jam'iyyar ka ba. Shi yasa da a bayan ana so a rabo na adalci, sai aka kai mai unguwa ko aka kai wa hizba ta raba, ba ruwanta da dan siyasa. Amma duka jam'iyyun nan idan ka kula, idan aka kawo abu sai su raba a junansu, sai abu ma zaman na shugaban local government shi zai raba, shi bai zai takarda a bayar. To abin da muke da al'umma shine talakawan Najeriya har da suke ciki a yanzu, yunwar da suke ciki a halin mutane a yanzu. Amma a ƙarshen magana shine yanzu kaga ana kotu, ana magana yau Laraba ɗin nan za a yanke hukunci. To amma abin da ake magana shine ai ba a taɓa yin shugaban ƙasa an ratsa shi an yi komai ba. Amma abin da muke gana shine in za a fara wannan kada a karɓe gwamnati daga hannun Tinubu, za a iya yi. Yan majalisu idan ba da su aka haɗa baki ba za su iya tsige shi. Idan ba su tsige shi ba, 2027 ai akwai PDP.
Ce 'yan Najeriya su ƙara yadda da PDP da suke zargin ta zama sila na lalacewa ƙasa?
Ai ko ka ce talakawan Najeriya su da PDP za su da ita, in ma ka ce ka sai da ita ba za su da ba, sai sun yarda da ita. Ai su ne ake sai da mai naira 87 a Najeriya, su ne ake sai da buhun shinkafa 6,500 a Najeriya.
So kake kashe yanzu inda PDP za ta dawo waɗannan abubuwan duk ba za a gansu ba?
Da izinin Allah za a yi, domin kuma dama ya ce yan takarar shugaban kasa a cikin PDP an ce sai ya alƙawarin buɗe boda, sai ya alƙawarin zai gira refinery, sai ya alƙawarin zai sako da fetur, sai ya alƙawarin zai wato ainihin kawo price control a Najeriya, domin shugaban kasa shine uban kowa a ƙasa.
Yanzu yunƙurin da su masu mulkin yanzu suke, baka ganin al'umma ce ta yi yawa shi isa watakila abin bai karaɗe ko ina ba?
Alhaji, babu magana al'umma, akwai kuɗi dingim a cikin akawu ɗin federal gamma, akwai kuɗi dingim a jihohi da ake basu. Kana ji fa 'yan ranar da aka samu na 'yan tsakwagen nan, hana subsidy din da ake cire ya hana subsidy, ka duba aka samu 2 trillion aka rabawa jihohi. Nan Kano ta samu wajen miliyan 140, wa igansu, wa iga abin da aka yi da su? Sai a kuma ke a ce za a yi auren zaurawa. Auren zaurawa nan a cikin wa'inda za a yi, idan aka yi wannan 1,800 sai an yi sa'a guda 300 auren zai ɗore.
A kyautatawa lamarin zato mana kuma.
Zato Alhaji, a wannan kadamin taliya naira 450, naira 470, idan ka bai wa ango naira 20,000 a sati, naira 20,000 ta kare. Sama ina da gida ba haya zai biya ba. Wannan abin an yi idan gishirin kanka za ya kare shikenan a watsi da ta. Ce wai idan ka saki matar ma wai sai ka biya, mutum ya ci kuɗin ya kashe a sati 2, ka ce kuma wai a dawo da kuɗi. Auren zaura, auren gata.
Duk abin da aka yi dai ba za a burge ku ba kenan.
Ba burgewa ba ce, cutar mutane za a yi. Ku ba wa mutane shinkafa da kuɗi da mai da gidajen haya su biya. Idan ma kuma auren za a yi na gaskiya, a wari mutum 500, kowane ango a bashi 250,000. Wannan gidajen Kwankwasiya, Bandirawo, Amana, ku saka mutanen a ciki, tunda kuɗin yan fansho ne, ku ba yan fansho kuɗaɗen su.
A lokacin da masu ra'ayi irin na Yusuf Zara ke irin wannan tunani, hakan bai hana wasu masu riƙe da madafun ikon ci gaba da tallafawa al'ummar da suke wakilta ba. Domin ko a wannan karan mun jiyo inda ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗanbatta a majalisar dokokin jihar Kano, Alhaji Murtala Musa Kore, ya yi rabon kekunan ɗinki da sauran kayan more rayuwa ga al'ummar mazaɓu 10 da yake wakilta. Inda a wajen wannan taro muka jiyo shugaban jam'iyyar ta APC na ƙaramar hukumar ta Ɗanbatta, Alhaji Liman Masallaci, yana wannan jawabi.
Ko gobe Ɗanbatta ta APC ce, aiki ne na alsheri mun saba mu shimfiɗawa al'umma. Yanzu ma ga mu a baya ko sati ɗaya ba a yi ba muka yi, yanzu ma za mu sake, gobe ma za mu yi, jibi za mu yi, gata za mu yi, in Allah da in dai muna raye, kowa sai ya dangwali alheri a APC. Wannan abu da za mu yi na yanzu shine rabon kaɓakin arziki na mai girma ɗan majalisar jihar Kano, Alhaji Murtala Musa Kore, ya azurta mutane 10 a kowace mazaɓa da keken ɗinki, ya je ya ci arzikin dimokuraɗiyya. Allah saka masa da alheri. Waɗanda ba su samu ba su tsaya a kan layi, kowa sai ya amfana. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, za mu so mu ƙaddamar da rabon wannan kaya ga waɗanda Allah ya azurta da su ba da ɓata lokaci ba. Za mu kira mazaɓa ɗaya bayan ɗaya, kowa zai karɓi kayansa. Da farko za mu fara kiran mazaɓar Sansan, muna neman Abdulsalamu Gambo na mazaɓar Sansan, bari ya zo ai hoto kana sai a bai wani.
Alhaji Liman Masallaci kenan wanda ke matsayin shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar ta Ɗanbatta.
Bayan da ya kammala wannan jawabi, sai muka jiyo Yusuf A. Musa, guda daga cikin waɗanda suka ci gajiyar wannan tallafi, yana bayanin godiya kamar haka.
Ina godiya Allah, ina gode wannan jam'iyya ta APC da take taimaka jama'a. Allah saka da alheri. Taimako ne daga Alhaji Murtala Musa Kore, Allah saka ma da alheri da dukkanin 'yan jam'iyya. Fatan alkhairi.
Yusuf A. Musa kenan daga mazaɓar Gwanda da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta, kuma guda daga cikin waɗanda suka rabauta da wannan tallafi na Honorable Murtala Musa Kore. Sai dai a daidai lokacin da al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanbatta ke son barka da wannan ɗan majalisa nasu, wasu kuwa zuwa suka yi domin yin jan hankali ga nasu ɗan majalisar, inda muka karɓi bakuncin Rabi'u Magami daga ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda ya zo da kira ga ɗan majalisar su na tarayya Honorable Idris Ɗankawu da cewa ya kamata hankalin mai saran kaba ya koma garina.
Ina so in yi kira ga wannan ɗan majalisar tarayya na Kumbotso Idris Ɗankawu. Duba da irin yadda muke ganin sababbin 'yan majalisa irin ka wanda aka yi kwabo da sisi aka miƙa su suka zama 'yan majalisu, suka zo suke sauke kaɓakin arziki a mazaɓunsu. Yau Ɗan Kawu ana magana sama da kwana 100 da zaman ka ɗan majalisar tarayya ƙaramar hukumar Kumbotso. Yau ba wanda ka taimaka Idris Ɗan Kawu. Dai hatta maƙotanka wanda kuka haɗa maƙotaka baka taimake su ba. Muna so mu sanar da shi madugun Kwankwasiya cewa irin wayannan 'yan majalisar na Kumbotso su Ɗan Kawu za su zuba wa da Kwankwasiya mutunci, domin yau bawan Allah nan ba wanda ya taimaka a ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma mutane ne talakawa aka zo aka yi wani abu mai kama da jihadi, aka zo aka ɗora mutanen nan suka zama 'yan majalisun nan, ba kowa bane su. Duk wanda madugu ya zara hannunsa daga cikin tafiyarsa ba zai kai labari ba. Haka mutane suka haɗu, mutanen Kano aka zo aka haɗu aka tura ku majalisa. Idris Ɗan Kawu, a matsayin mu na wanda kai ka san daidai gwargwado an baka gudunmawa a cikin tafiyan nan, in mu ba mu baka ba mun sa an baka, matan mu sun zaɓe ka, amma yau ka tafi ba ruwanka da kowa. Irin wannan tsarin dama shi yasa ka zo kai lumbu-lumbu, saboda in ka tafi shikenan kai ruwa ta sha. To abin da nake so na nuna maka, kifi na ganin ka mai jar koma, mutane suna surutai a bayan idan ka, mu za mu fito mu gaya ma gaskiya, ka sauka daga kan layi. Wannan ba tsari ne irin na su Kwankwasawa da suke magana ba. Ni a matsayin dan jam'iyyar PDP, amma a matsayina na makocinka wanda nake bibiyar al'amarinka, ya kamata a ce zuwa yanzu ka nuna wani abu wanda za ka yi na taimakon al'umma, saboda kar ka manta fa daga inda ka to, kar kuma ka manta inda za a je. Tafiyar fa ba ta a samu a sa aljihu bace, tafiyar fa ba ta a samu fa a je aje a account bace, tafiyar fa da kake gani ba fa ta a samu a je a sai fili ko a ƙara aure bace. Tafiya ce wacce al'umma suka zo suka hana kansu bacci, suka kafa, suka tsare, suka ɗora ku kuka zama 'yan majalisar nan. Tainuwa ɗaya za ka yi domin al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso sun nuna cewa in dai a irin wannan tsarin za a tafi, to wallahi tallahi ba za ka koma ba, saboda wannan layin da ka biyo layi ne kawai ka zama irin wanda ake ce musu honorable cika tsere, kuma wannan dole ka zo ka taimaki al'umma saboda al'umma ne suka ɗora ka.
A yayin da Rabi'u Magami daga ƙaramar hukumar Kumbotso ke ganin baiken ɗan majalisarsu na tarayya a kwanaki 100 farko na kama aikinsa, shi kuwa Abba ya Uroni daga jihar Jigawa shigowa ya yi domin tallata irin nasarorin da gwamnan jihar Jigawa Malam Namadi Ɗan Moɗi ya samu a nasa kwanaki 100 farkon a karagar mulkin jihar.
A fannin noma, abinda malam ya fara yi, ya fara bincike yadda aka aiwatar da aikin Fadama 3, inda ya tabbatar da cewar za a yi bincike duk mutanen da suka ci kuɗin manoma, to dole sai sun dawo da su. Abu na biyu da malam ya yi ɓangaren aikin noma, ya raba taki a duka 27 local government, kuma an rage naira 9,000 a farashin duk kowane taki kwara ɗaya. Abu na uku da malam ya yi ɓangaren noma, ya ware naira biliyan 1 ga kamfanin saye da sayar da kayan aikin gona na jihar Jigawa, wato Jesco, domin siyo taraktoci guda 54 a raba manoma domin inganta aikin noma a jihar Jigawa. Sai ɓangaren economy, ɓangaren tattalin arziki, akwai abin da muke kira Empowerment Program of Young Entrepreneurs, inda aka zaɓo mutum 1,500 daga cikin 27 local government aka koyar da su sana'o'i kala daban-daban. Sannan akwai abin da muke kira abu na biyu JKS program, su kuma na small and medium enterprise ne, inda aka ba wa masu ƙananan masana'antoci mutum 1,000, kowa aka ba shi naira 100,000. Sai ɓangaren mata, su ma malam bai basu ba, an zaɓo mata mutum 1,000, kowace an bata naira 50,000 domin ta je ta jajari. Sai ɓangaren kuma jin daɗi, wato welfare, malam ya ba wa kansiloli masu kafaka kashi 50 na daga cikin kuɗaɗen da suke bi shekara da shekaru. Sannan kuma an ba wa 'yan fansho mutum 746 naira biliyan 2 daga cikin kuɗaɗensu. Sannan mai girma gwamna ya ware kuɗaɗe masu nauyi domin siyo tireloli guda 70 na shinkafa, kowace tirela za ta ɗauki buhu 600, gero da masara tirela 54, su ma kowace za ta Ɗauki buhu 600 da kuma tirela 40 wadda kowace za ta ɗauki taliya katan 1000 wanda za a raba al'ummar jihar Jigawa domin rage musu zafin cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta kakafa. Sai ɓangaren security kuma malam ya raba wa 'yan sanda mashina guda 30 domin inganta tsaro a jihar Jigawa.
Abba ya Uroni kenan daga makwabciyar jihar Jigawa. Idan muka sake dawayya nan jihar Kano kuwa, shirin namu a yau zai karkare da kalaman Muhammad Yusuf Babba ɗan Agundi daga gidan Malam Ibrahim Khalil, wanda ya shigo da bayanin kyakkyawar alaƙa da ke tsakanin tafiyar gidan Malam Ibrahim Khalil da gwamnatin jihar Kano, har ma ya zo da wasu shawarwari da yake ganin za su amfanar da gwamnatin ta jihar Kano.
Abin da nake jan hankalin gwamnatin jihar Kano shine sauro sun yawaita, al'umma suna cikin wani hali na sai dai la haula. Muhalli yana cikin yanayi na sauro, sauro da safe, sauro da daddare. Sauro yanzu ba iya da daddare yake cizo ba. Ya kamata a ce gwamnati ta yi wani tsari na magance wannan matsalar tintin. Sannan ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa da malam ne akan mulki, da tuni matsala ta cizon sauro, shara da kwalara da tuni ta kau tintini a cikin wannan kwana 100 da muke ciki. Ina kira ga gwamnati da ta yi wani tsari na raba gidan sauro kyauta, magungunan malaria da kuma feshin maganin sauro.
Amma kai batun ana ta fama da sauro da tarin shara, baka ganin ita wannan gwamnatin ya kamata a jinjina mata bisa yunkurin da take yi na kawar da sharar gaba ɗaya ma daga guraren da ake gani tana addabar al'umma?
Kamar yadda kowa yake gani a muhalli, gashi nan ana ta fama da zazzaɓin cizon sauro. Da a ce gwamnati ta yi wani tsari na kwashe sharan nan, da tuni wannan matsalar muna ganin cewa yanzu da tuni an wuce wajen. Kamata a ce duk inda shara take, lungu da saƙo, inda al'umma suka fito da sharar da take cikin kwataminsu, a dinga bi ana kwashewa.
Muhammad Yusuf Babba ɗan Agundi kenan na gidan Malam Ibrahim Khalil.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nasa shirin naku na kowane gauta na wannan yammaci ya zo ƙarshe. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, Adam Suleiman da Murtala Abdullahi ɗan Sudu da Umma Suleiman Sagagi mai sada mu da ku dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.